A wannan makon, shirin lafiyarmu zai yi nazari mai zurfi kan cutar ƙyandar biri a daidai lokacin da cutar ke daɗa yaɗuwa a ƙasashen duniya. Yaya girma da kuma haɗarin wannan cuta yake? Muna ɗauke da amsa. Sa'annan ko yaya al'umma ke kallo ko kuma nuna damuwa a game da wannan cutar ta ƙyandar biri? Mun jiyo ra'ayoyin wasu mutane. Waɗannan ne rahotanni da muke tafa da su a shirin lafiyarmu na wannan mako. Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin lafiyarmu. Suna na Halima Abdulrauf, kuma muna godiya da kuka kasance tare da mu a cikin shirin. A hankali dai cutar ƙyandar biri na ci gaba da yaɗuwa a ƙasashen duniya. Hukumar Lafiya ta Duniya ta tabbatar da cewa fiye da mutane 300 suka kamu da cutar a cikin ƙasashe sama da 20, galibi a nahiyar Turai. Cutar ƙyandar biri cuta ce da ake kira da zoonotic a Turance, wacce ke da saurin yaɗuwa, kuma ƙwayar cutar an samo ta ne daga biri, kuma za ta iya yaɗuwa daga jikin dabbobin da suka kamu da ita zuwa ga mutane. An fara samun ƙwayar cutar ne a jikin birrai a shekarar 1958, sai dai a yanzu ana samun cutar a jikin ɓeraye. Hakan ya zama wata babbar hanyar yaɗa cutar. Akasarin lokuta ba cuta ce mai tsanani ba, cutar ƙyandar biri tana yaɗuwa ta hanyar kusanci tsakanin mutane, kuma ba a kasafai ake samun ta ba. Cutar ƙyandar biri na daga cikin dangin cutar baƙon dauro, wato smallpox, amma ba ta da tsanani. A baya dai an kawar da cutar baƙon dauro ne ta hanyar yin allurar rigakafi, kuma an gano cewa allurar rigakafin cutar na da tasiri wajen daƙile cutar ƙyandar biri. Masana kiwon lafiya sun ce kawo yanzu ɓullar cutar bai da wata babbar barazana ga rayuka, kuma ba za ta iya haifar da munanan cututtuka ko yawan mace-macen mutane ba ko da ta yi. Ga ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Barkewar cutar ƙyandar biri na ƙara tayar da hankali yayin da take ci gaba da yaɗuwa a duniya. Ƙwararru sun ce ɓullar cutar a lokaci guda a ƙasashen da ba su da cutar a baya abu ne da ba a saba gani ba. Ko da yake Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta ce ba ta yi imanin ɓarkewar cutar za ta haifar da annoba ba. Rosamund Lewis ita ce shugaban ɓangaren kula da cutar ƙyanda a WHO, wani ɓangare na shirin matakin gaggawa.
So at the moment, we are not concerned of a global pandemic.
Dalilin haka ne a halin yanzu hankalinmu bai tashi ba a game da barkewar annoba a duniya ba. Duk da haka, dole muna da damuwar cewa mutane na iya kamuwa da wannan cuta ta hanyar haɗari idan ba su da cikakken bayani da suke buƙata don kare kansu. Kuma mun damu da haka ne saboda yawan al'ummar duniya ba su da kariya daga cutar orthopox virus tun daga ƙarshen kawar da cutar ƙyanda, kuma ƙwayar cutar na iya ƙoƙarin yin amfani da wata hanya ta musamman ta yaɗuwa cikin sauƙi tsakanin mutane, amma har yanzu ba mu da amsar wannan tambayar. Ƙyandar biri cuta ce mai sa zazzaɓi da wasu irin ƙuraje. An samu rahoton ɓullar cutar ƙyandar biri a ƙasashen Turai a lokacin wani ɓarkewar halin yanzu. Amurka da Australia da kuma Argentina na daga cikin ƙasashen da su ma aka samu rahoton ɓullar cutar. Masana kimiyya suna duban abin da zai iya bayyana wannan tashin hankali a cikin ƙasashen da ba a saba samun ƙwayar cutar ba. Masana sun ce ɓullar cutar ƙyandar biri ba sabon abu ne a ƙasashen tsakiyar Afirka da kuma yammacin Afirka inda cutar ke yaɗuwa. Cibiyar kula da cututtuka ta Najeriya ta sanar da sama da mutane 21 da aka tabbatar sun kamu da cutar ƙyandar biri a bana. WHO ta ce za a iya shawo kan ɓarkewar cutar a yanzu a ƙasashe da dama idan ƙasashen suka ɗauki matakin gaggawa.
Dr. Abdullahi Isa Ƙauren Mata, shugaban kula da sashen karta kwana na cututtuka na gwamnatin jihar Kano, ya yi wa Baraka Bashir ƙarin bayani a game da wannan cuta ta ƙyandar biri.
Ita cutar ƙyandar biri wacce ake cewa monkeypox wata cuta ce wadda take kamanceceniya da wata tsohuwar cuta da aka daɗe da yin ta a baya da ake cewa smallpox, wato ciwon agana, wani ciwo da yake zuwa da zanzana. Wannan ciwo na smallpox an daɗe da kakkaɓe shi daga duniya tun 1980, Amma shi wannan na ƙyandar biri, wanda kusan ƙwayoyin cutar suna da alaƙa da irin waccan, har yanzu yana nan a duniya, musamman Afirka. An gano cewar ɓangaren Afirka kamar Afirka ta Yamma da Afirka ta Tsakiya su ne suka fi samun wannan cutar. Najeriya a wannan shekara an samu ita wannan cuta kusan sama da 20 wanda an tabbatar suna ɗauke da wannan cuta daga jihohi da dama, wanda mu ma a jihar Kano mun samu ɓullar ita wannan cuta, mun samu kamar cases guda biyu wanda su ma an tabbatar duka dai sun warke, kuma na ƙarshe da muka samu a Kano tun kusan watan 4 na wannan shekara, so ma iya cewa an samu. In ka kalli sunanta ana cewa monkey pox, ma'ana tana da alaƙa da birai. Bincike ya nuna cewar dabbobi da aka ga suna iya ɗauke da wannan cuta sun haɗa da birai da ɓeraye da sauran halitta na dabbobi. Amma wani dalili ya sa wannan cutar ta iya ɓulla a jikin ɗan adam kuma tana iya yaɗuwa daga ɗan adam zuwa ɗan adam. Bincike ya nuna hanyoyi da ake iya kamuwa da wannan cuta. Na farko dai, waɗanda suka fi alaƙa da namun daji sun fi yiwuwar su kamu da wannan cuta, domin saboda kusan kullum suna tare da su, idan suka haɗu da namun dajin da yake da ita wannan cuta za su iya ɗauka. Sannan kuma an tabbatar cewar wasu daga cikin abubuwa da sukan iya janyo ita wannan cuta ta daɗa shigowa cikin mutane akwai magana ta kwararowar gari zuwa cikin dajijjika, wato urbanization, wanda yakan sa har a je ana kakkaɓe dazuzzuka ana yin gidaje, dabbobin su samu dama su shigo cikin mutane. Sannan ga masu farauta, masu cin naman daji da ake cewa bushmeat, da kuma mutane da suke alaƙa da irin wannan dabbobin a gidajensu. Na farko dai har yanzu babu wani takamaimai magani da aka ce an ware cewa wannan na ƙyandar biri ne, amma akan kalli yanayin da mutum ya zo da shi a bashi kulawa ta ceton rai. Misali, ya zo da zazzaɓi, a bashi ɗan maganin zazzaɓi ko kuma a bashi antibiotic wanda zai sa wannan mugunyar ciwo da ta fito a kan ƙurajen ya zama ƙwayoyin cuta na bacteria ba su shiga ba. Sannan a wani lokacin aka ga ta tsanani, masana sun yarda ana iya amfani da sinadarin antivirus, ma'ana wasu magunguna da suke iya kashe ita wannan ƙananan ƙwayar cuta wanda ake amfani da su a wani nau'in viruses ɗin, amma an gano suna iya kashe ta ita ma. So a gurguje, hanyoyin da za a iya bi a kare kai daga ita wannan cuta. Farko dai akan so mutane su yi ƙoƙarin gudar mu'amala da waɗannan namun daji ko kuma dabbobi da ake faɗa, domin zai taimaka wurin kare yaɗuwar cuta daga dabbobi zuwa ɗan adam, ko da ma ba ta cutar ƙyandar biri ba. Abu na biyu shine ƙoƙarin gujewa taɓa jikin wanda aka ga alamomin cutar nan sun bayyana, musamman ƙurajen nan in suka fito, wannan zai taimaka. A gurguje, abu na uku, da zarar an ga alamomin nan lalle a ƙoƙarin killace mutum, a kai shi asibiti na kusa, domin sannan a sanar da ma'aikatan lafiya, domin suna da hanyoyi da suke bi na ƙoƙarin cewar bata kai shi ƙasa ba sannan ba a yaɗa wani ba. Akwai wani wurare ma da aka gano cewar irin flooding ko kuma kwararowar ruwa da ake samu na ambaliyar ruwa yakan sa irin wannan dabbobin su shiga cikin wuraren da mutane suke zama, ya iya janyo ita wannan cuta ta yaɗu. To da zarar an samu yaɗuwarta daga dabbobin nan zuwa jikin ɗan adam, shi kuma ɗan adam zai iya sa wani ɗan adam ɗin. Ta hanyoyin da ake shine, na farko dai hanyar taɓa juna. Idan aka taɓa jikin wanda yake ɗauke da cutar, domin ita cutar alamominta in ka kula za ka ga tana zuwa ne da ƙuraje wanda yakan yi ruwa. To wannan ƙurajen in wani ya taɓa zai iya ɗauka. Sannan an yarda cewar duka wanda yake ɗauke da wannan cuta, ruwan jikinsa daga jini da duka sauran secretion na jiki suna ɗauke da ƙwayar cuta. So idan an samu taɓa wannan ruwan jikinsa ko jini ko wani abu ya taɓa jikin wani, shi ma zai iya ɗauka. Sannan kuma In ka kalli sauran zamantakewar mu ta yau da gobe, misali wurin kwana ɗaya, a kwanta a gado ɗaya ko katifa ɗaya da bedsheet ɗin da sauransu, wataƙila ruwan ciwon ya ɗiga a jiki, shi ma mutum ya kwanta a kai, shi ma zai iya janyowa a ɗauka. So a gurguje kuma alamomin wannan cuta idan mutum ya ɗauka, takan zo ne kusan tana da alaƙa da waccan cutar da nake cewa. Na farko dai takan zo da zazzaɓi, akan samu mutum ya zo da ciwon kai, daga ciwon kai kuma sai kasala, sai kuma a fara samun ƙuraje sun fara fitowa. Hanyoyi da ake bi ake iya gane ƙurajen nan na ƙyandar biri ne suna da matuƙar muhimmanci, musamman ga abokanmu ma'aikatan lafiya wurin bambancewa. Na farko dai ƙurajen nan sukan fara fitowa ne daga fuska, wasu ma daga baki suke farawa, daga nan kuma sai su fito fuska, sai su bazu sauran jiki, har sai kaga sun yi katutu a ɓangaren hannu da ƙafa. To waɗannan alamomi ne da ake iya gane. Kuma wannan yana fitowa ne kwana 3 zuwa sati 1 bayan mutum ya fara zazzaɓin, sai waɗannan ƙurajen su fito. Sannan sauran alamomi kuma ya danganta da yanayin jikin mutum, wataƙila yana da wasu cututtukan, wannan sai ya sa ita cutar ta fito ta fi tsanani ko ta fi tsamari. Kuma bayan an gane ta, na farko ya kamata a san cewar cuta ce da kamar yadda na faɗa a baya ta virus, ma'ana irin nau'in halitta ƙananan nan. So yawancinta za ka ga ita ma tana iya warkewa da kanta ko ba a yi komai ba. Kariya mafi a'ala shine masana sun gano cewar ita wannan cuta, allurar rigakafin waccan cutar agana da ake cewa cuta mai zanzana ko smallpox tana iya yi mata aiki. Duk da dai tambayar ma'anan shine ƙoƙarin ya za a samar da ita wannan allura domin a fara yi wa mutane, amma dai an gano cewa tana aiki domin ƙasashe sun gwada ta, an tabbatar tana iya aiki. So a gurguje waɗannan su ne hanyoyi da za mu iya bi mu kare kanmu.
Shin yaya jama'a ke nuna damuwa a game da cutar ta ƙyandar biri, kuma menene ra'ayoyinsu akan yadda kafafen yada labarai ke yada ɓullar cututtuka dangane da nahiyar Afirka? Ga abin da wasu ke cewa a Abuja, Najeriya.
To, wannan cuta dai daga farko muna neman kariya ga Ubangiji Allah ya kare mu ga baki ɗaya 'yan Najeriya da ƙasa da duniya dai ga baki ɗaya. Cuta ce wadda gaskiya tana da hatsari sosai. Muna fatan gwamnati za ta shigo a cikin wannan maganan kafin abun a ce ya yi nisa, a kawo mana ɗauki da rigakafi. Kuma wannan cuta muna fatan Ubangiji Allah ya kare mu gabaki ɗaya Najeriya.
Ban da masaniya, na dai ji ana magana ta haka, amma gaskiya ban da labari na shigowarta. Amma na ji an ce ko mutum 60 sun kamu da ita, har ɗaya ya mutu ma haka.
Ina da ɗan masaniya a kai saboda ina da labarin kamar ranar Juma'a da ta wuce ma an samu mutane biyu da suka kamu da shi a cikin nan garin Abuja.
Eh to, ƙyandar biri abu ne dai kamar yanayi na curuta ko a ce alloba wadda take faruwa ga al'umma na duniya baki ɗaya, wanda yake ya samu nasaba kamar irin lokacin da corona ta shigo, irin mutane suna ganin abin kamar wasa, har ya zo ƙetaro wasu ƙasashe, ya zo Afirka ma, har a ce kusa da mutum ma. To abin da nake gani sai dai mutane su yi hankali, su yi hattara, saboda da yawa akwai abubuwan da kake gani nesa sai ya zo kusa da kai.
Gaskiya sani na da wannan cuta ce wadda tana kama yaro har ma zuwa babba, kuma ƙuraje ne wanda za ga suna fitowa a jikin mutum.
Ok, ni dai fahimta na, ni dai abin da nake addu'a a kai, idan ma an tabbatar da ita ce ta fito, to amma mu addu'ar da za mu yi, Allah shi kare mu ya ƙara kiyaye mu, kuma idan za a ɗauki mataki a kanta, a ɗauke ta don Allah don Annabi, ba don son rai ba.
Sai dai ina dai jin labari a kanta, amma gaskiya ni ban taɓa ganin mai ita ba, kuma ni ma dai Allah ya kare ni. Amma tun da alamun akwai wanda suke cutan yana damun su, kuma yana da kyau a ce an taimaka musu matuka don al'umma su samu isasshen lafiya a ƙasa da kuma ƙoshin lafiya kamar yadda ake, don a kare, a kawo magani wanda za a kare saura daga kamuwa da shi, wanda suke da shi su kuma a musu jinya don a samu sauƙinsa.
Domin samun labarai da ɗumi su kan cutar coronavirus, ku kasance tare da Muryar Amurka ko ku ziyarci shafinmu na voahausa.com. Kuna iya bi na a Twitter @HaliAbdu.
To masu kallon mu, abin da ya sawwaka kenan a wannan mako, sai kuma wani mako idan Allah ya kai mu za mu kawo muku wani sabon shirin. Ku ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Wassalamu alaikum.